Ta wai ƙungiya ce da ta fito, ana ce mata Biyama Sabia Organization. Wato wata ƙungiya ce mai haɗari wanda wani mutum ne mazaunin Amerika, amma ɗan nan jihar Adamawa ne, a Hong yake. Ya zo ya kafa ta, sai galibi yake shigar da 'ya'ya musulmi a cikin ƙungiyan, kuma mata, mata su suka fi yawa. Amma ba don komai ba sai don ya lalata su. Idan kika shiga wannan ƙungiyan, to kin zama kamar matarsa, ko ku dubu nawa ne ba za ki aure ba. Amma duk wani buƙatunki in kika nema za a biya miki, yana tura musu kuɗi duk wani buƙatansu. Haka nan su ma mazan. So suna bi kuma local government, local government, suna nemo kwastomomi ko kuma members na wannan organization ɗin. To amma wannan mutumin ba musulmi ba ne, kuma ya kafa ta ne domin ya fidda 'ya'yan musulmi daga musulunci. A dinga cusa musu abubuwa wanda ba na musulunci ba, amma ta hanyar tallafa.